Alhamdulillah.
Alhamdulillahi.
Ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ce alhamdulillah.
To, har yanzu dai muna ƙara godiya ga Allah.
Shehu ya ce har yanzu dai muna ƙara godiya ga Allah.
Maɗaukakin sarki.
Maɗaukakin sarki.
Kuma muna yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Muna yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna biɗar yadda ga waliyan Allah ga baki ɗaya.
Kuma muna neman yarda da waliyan Allah baki ɗaya.
To, alhamdulillahi.
Shehu ya ce alhamdulillahi.
Muna yi muku barka da zuwa.
Shehu na muku barka da zuwa.
Ku jama'a wanda sun kawo mana ziyara daga garin Bagai.
Ku jama'a da kun kawo mana ziyara daga yankin Bagai.
Musamman Musamman shi mai gari.
garin Bagai. Musamman shi mai gari da kai ne.
Da kuma liman.
Da kuma liman.
To, da kuma duk sauran jama'a gabaki ɗaya.
Kuma sauran jama'a baki ɗaya.
Kuma da Malam Isa shi kuma daga garin Sabaɗawa.
Isa. Sabaɗa na.
To, su ma duk dai muna muku kowa da kowa barka da zuwa.
Shehu ne muku barka da zuwa.
A nan zawiyar Malam Shehu Aliyu.
A wannan zawiyar Malam Shehu Aliyu Qaddasallahu sirrahu.
To, kuma alhamdulillahi.
Shehu ya ce kuma alhamdulillahi.
Hakika da mu da ku.
Hakika da mu da ku.
Mun zama abu guda.
Mun zama abu guda.
Saboda an riga an haɗu cikin abubuwa.
Saboda an riga an haɗu cikin abubuwa.
Da dama.
Da dama.
Waɗanda duk.
Waɗanda duk.
Cikin waɗannan tahiyoyin.
Cikin waɗannan tahiyoyin.
Tun daga musulunci.
Tun daga musulunci.
Har ɗariƙa.
Har ɗariƙa.
Har faila.
Har faila.
Har sirrin faila.
Har sirrin faila.
To, ga mu cike gabaki ɗaya.
Duk ga mu ciki gaba ɗaya.
Ashe ko.
Ashe ko.
Kowane ɗaya daga cikinsu.
Kowane ɗaya daga cikinsu.
Mun ka samu alaƙa da shi akan shi.
Mun ka samu alaƙa a kan shi.
Ya isa za mu zama abu guda.
Ya isa zan mun zan abu guda.
Ko da ma innamal mu'minuna ikhwatun.
Ko da ma innamal mu'minuna ikhwatun.
Ko da ma su musulmai ƴan uwan juna ne.
Su dama su musulmai ƴan uwan juna ne.
To kaga ina ga ƴan ɗariƙa.
To ina da ƴan ɗariƙa.
To ballantana ƴan faila ko ƴan sirrin faila.
Ballantana ƴan faila ko ƴan sirrin faila.
Kaga zaɗa har an zama gida guda.
Kaga daɗa an zama gida guda.
To saboda haka.
Saboda haka.
Kuma abin da abin farin ciki.
Shehu ya ce kuma abin da abin farin ciki.
Akan irin wagga alaƙa tamu.
Akan irin wagga alaƙa tamu.
Kowa ya sani.
Kowa ya sani.
Alaƙa ce wadda ta haɗa mu.
Alaƙa ce wadda ta haɗa mu.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
Kuma cikin Allah.
Kuma cikin Allah.
Babu wani abu.
Ba mu da wani abu.
Wanda ya haɗa mu in ba Allah ba.
Wanda ya haɗa mu in ba Allah ba.
To lalle ko ashe.
To ko lalle ko ashe.
Duk waɗanda Allah ya haɗa su.
Duk waɗanda Allah ya haɗa su.
In dai Allah ya haɗa abu.
In dai Allah ya haɗa abu.
To tabbas kuma Allah bai raba abun nan.
To insha Allah ko Allah zai raba abun nan.
Bai raba wannan abun.
Bai raba wannan abin.
To in ko har mun kaga an samu rabuwa.
Idan ku har mun ga an samu rabuwa.
To kaga tabbas ashe an saki Allah kenan.
Tabbas kenan a ce an saki Allah kenan.
Sai in an saki Allah ne.
Sai in an saki Allah ne.
Sannan wani abu zai samu shigowa.
Sannan wani abu zai samu shigowa.
Sai ya raba wannan alaƙa.
Sai ya raba wannan alaƙa.
To kuma ba mu fatat.
To kuma ba mu fatat.
Irin wannan abu ya faru tsakanin mu.
Irin wannan abu ya faru tsakanin mu.
To saboda haka.
Saboda haka.
Shi yasa ko da yaushe.
Shi yasa ko da yaushe.
Muke cikin godiya Allah.
Muke cikin godiya Allah.
Saboda irin waɗannan ni'imomi.
Saboda irin waɗannan ni'imomin.
Da Allah ya yi muna.
Da Allah ya yi muna.
Saboda ni'imomin Allah.
Saboda ni'imomin Allah.
Ba su da iyaka.
Ba su da iyaka.
Kuma ba su lissafuwa.
Kuma ba su lissafuwa.
Saboda haka amma.
Saboda haka amma.
Babu abin da Allah ya wajabta muna.
Babu abin da Allah ya wajabta muna.
In ba bautar shi ba.
In ba bautar shi ba.
Da kuma sanin shi.
Da kuma sanin shi.
To ita kuma bautar nan.
Ita kuma bautar nan.
An san yadda aka yinta.
An san yadda aka yinta.
Tun daga kalmar shahada.
Tun daga kalmar shahada.
Har salloli, azumi, zakka, hajji.
Har azumi, har hajji.
Duk dai sauran ibadodi.
Duk dai sauran ibadodi.
Gabaki ɗayansu.
Gabaki ɗayansu.
Allah ya wajabta muna.
Allah ya wajabta muna.
Akwai waɗanda an na farilla.
Akwai waɗanda an na farilla.
Akwai waɗanda an na nafila.
Akwai waɗanda an na nafila.
To sannan akwai kuma sanin Allah bancin bautar Allah.
Sannan kuma Bancin bautar Allah sannan akwai sanin Allah shi kanshi.
To shi ko sanin Allah.
To shi kuma sanin Allah.
Shi kuma bayan kana cikin wannan bautar.
Shi kuma bayan kana cikin wannan bautar.
To ka sani fa.
To ka sani fa.
Sanin Allah nan.
Sanin Allah nan.
Ya ma hi bautar nan.
Ya ma hi bautar nan.
Ya hi ta muhimmanci.
Ya hi ta muhimmanci.
Kuma ita ce ma haƙiƙanin bautar.
Kuma ita ce haƙiƙanin bautar ma.
To in ko kana son ka san Allah nan.
In ko kana son ko ka san Allah nan.
Ashe wajibi ne ka nemi hanya.
Ashe ko wajibi ne ka nemi hanya.
Ta sanin Allah.
Ta sanin Allah.
Kamar yadda ka san.
Kamar yadda ka san ba za ka bauta ma Allah ba, dole sai ka nemi ilimin nan da za ka bauta mishi.
ba za ka bauta ma Allah ba, dole sai ka nemi ilimin yadda za ka bauta mishi. To haka kuma shi ma sanin Allah ba za ka san shi ba, dole sai ka nemi waɗanda sun ka san shi.
To haka kuma shi ma sanin Allah ba za ka san shi ba, dole sai ka nemi waɗanda sun ka san shi.
To ta hanyar su za su aza ka bisa ga wannan hanya,
To ta hanyar su za su aza ka bisa ga wannan hanya, kai ma har ka kai ga sanin Allah, har ka san abun gwargwadon abun da za ka samu cikin ma'arifa ta Allah.
kai ma hakka kai ga sanin Allah nan, hakka san gwargwadon abun da za ka samu na ma'arifa ta Allah. To in kana son ka nemi ilimi,
In kana son ka nemi ilimi, an san inda za ka bi shi, sai ka je wajen malamai, sai ka yi ta karatu ko.
an san inda za ka bi shi, sai ka je wajen malamai, sai ka yi ta karatu ko. To in ko kana son ka nemi sanin Allah fa,
To in ko kana son ka nemi sanin Allah fa, to shi kuma ya za ka yi?
to shi kuma ya za ka yi? Kaga shi ko sanin Allah bai samuwa sai ta hanyar waliyai, saboda akwai bambanci tsakanin malamai da waliyai.
Kaga shi ko sanin Allah bai samuwa sai ta hanyar waliyai, saboda akwai bambanci tsakanin waliyai da mallamai.
Amma yana yiwa a samu malami kuma waliyi, amma ba dole ba ne a ce duk malami waliyi ne.
Amma shina yiwa ka samu malami kuma waliyi, amma ba dole ne a ce duk malami waliyi na ba.
To shi dai waliyi shi an malami,
Shi dai waliyi shi an malami, amma shi malami ba dole shi zan waliyi ba.
amma malami ba dole ya zama waliyi ba. To ashe ko in kana son ka san Allah,
Ashe ku in kana son ka san Allah, to dole ne ka tashi ka nemi waliyi
to dole ne ka tashi ka nemi waliyi wanda yake ya san Allah kuma yana iya sanar da kai Allah nan.
wanda yake ya san Allah, kuma shina iya sanar da kai Allah nan.
Kuma haka wannan neman da za ka yi ma waliyin nan
Kuma haka wannan neman da zaka ma waliyan nan don su sanar da kai Allah, ka sani shi ma umarni ne na Allah,
don su sanar da kai Allah, ka sani shi ma umarni ne na Allah, kamar yadda bauta Allah umarni ne na Allah.
kamar yadda bautar Allah umarni ne na Allah.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'buduni.
Allah ya ce bai halicci mutane da aljannu ba
Allah ya ce bai halarci mutane da aljannu ba sai don su bauta mashi.
sai don su bauta mishi. Ashe kaga wajibi ne bautan nan.
Ashe kaga wajibi ne bautan nan.
To haka kuma Allah ya ce cikin wata aya,
Haka nan kuma Allah ya ce cikin wata aya,
ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha
ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata.
wabtagu ilaihi alwasilata. Ya ku wanda kun kai imani da Allah,
Ya ku wanda kun kai imani da Allah, to ku ji tsoron Allah,
ku ji tsoron Allah, sannan kuma ku nemi tsani
sannan kuma ku nemi tsani zuwa ga Allah.
zuwa ga Allah. Ma'ana ku nemi wanda zai kai ku zuwa ga Allah.
Ma'ana ku nemi wanda zai kai ku zuwa ga Allah.
To kun ga ashe shi ma in kana son ka nemi Allah, ka san Allah, to sai ka bi wanda zai sanar da kai shi.
To kun ga ashe shi ma in kana son ka nemi Allah, ka san Allah, to sai ka bi wanda zai sanar da kai shi.
To shi yasa samun waliyai ko kuma biɗan waliyai yake wajibi, saboda sai ta hanyar su ne aka samun wannan sanin, wannan ma'arifar ta Allah.
To shi yasa samun waliyai ko biɗan waliyai yake wajibi, saboda sai ta hanyar su ne ake samun wannan ma'arifar ta Allah.
To kuma waliyan nan
To kuma waliyan nan
an yi su zamunna daban-daban,
an yi su zamunna daban-daban,
kuma kamar yadda annabawa suke,
kuma kamar yadda annabawa suke, akwai wanda an ka sani, akwai wanda ba a sani ba, akwai manya cikin su, wasu sun yi wasu muƙami, sannan akwai shugaban su gabaki ɗaya, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
akwai waɗanda an ka sani, akwai waɗanda ba a sani ba, akwai manya cikin su, wasu sun yi wasu muƙami, sannan akwai shugaban su gabaki ɗaya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka nan waliyai suke, su ma akwai waliyan da an ka sani, akwai waliyai waɗanda ba a sani ba, kuma wasu sun yi wasu muƙami cikin waliyan nan, kamar yadda Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'din.
To haka nan waliyai suke, su ma akwai waliyan da an ka sani, akwai waliyan da ba a sani ba, kuma wasu sun yi wasu muƙami a cikin waliyan nan. Kuma wanda Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'din,
Su ma manzanni Allah ya ce ya fifita wasu akan wasu.
manzanni ya fifita wasu akan wasu.
Haka nan waliyai su ma Allah ya fifita wasu akan wasu,
Haka nan waliyai su ma Allah ya fifita wasu akan su, su kuma su ma akwai shugabansu gabaki ɗaya, shine Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma
kuma su ma akwai shugabansu gabaki ɗaya, shine Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda kuma kaga sai mu ƙara gode ma Allah,
kaga sai mu ƙara gode ma Allah bayan Allah ya samu cikin al'umma hiyayyen annabawa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine Allah ya samu cikin ɗariƙa fiyayyen waliyai, shine Shehu Tijani radiyallahu anhu.
bayan Allah ya samu mu cikin al'umma fiyayyen annabawa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya samu mu cikin ɗariƙa fiyayyen waliyai, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To haka kuma cikin ɗariƙan nan ta Shehu Tijjani
Haka kuma a cikin ɗariƙar nan ta Shehu Tijani
an ka samu kuma wani babban waliyi
an ka samu kuma wani babban waliyi wanda ya gada sirrin na Shehu Tijani kuma ya san halifa shi, shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
wanda ya gaje sirrin Shehu Tijjani kuma ya zama halifan shi, shine Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To kuma yanzu Allah ya ƙara kawo mu cikin wanga zamanin,
Kuma yanzu Allah ya Ƙara kamu cikin wanga zamanin.
Wanda yake shi ma zamani ne na wani babban waliyi.
Wanda yake shi kuma zamani ne na wani babban waliyi.
Shi ma wanda ya gada sirrin Shehu Ibrahim
Shi ma wanda ya gada sirrin Shehu Ibrahim da kuma Shehu Tijjani kuma ya zama halifan su gabaki ɗaya.
da kuma Shehu Tijjani kuma ya zama halifan su gabaki ɗaya. Shine Maulana Shehu Aliyu.
Shine Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
To yanzu cikin wanga zamanin da muke shine zaka kamawa
To yanzu a cikin wanga zamanin da muke shine zaka kamawa in dai kana son ka samu sanin Allah, kuma kana son ka samu ma'arifa,
in kana son ka samu sanin Allah, kana son ka samu ma'arifa, kuma kana son duk alheran Allah na cikin wanga zamanin
kuma kana son duk alkhairan Allah na cikin wanga zamanin ka same su, to babu makawa Dole ka kama Shehu Aliyu.
ka same su, to babu makawa dole ka kama Shehu Aliyu. Saboda yanzu shine awwan nan wasilat wadda Allah ya ce ka nema.
Saboda yanzu shine awwal nan wasilar Wanda Allah ya ce ka nema.
To cikin wanga zamanin shine a wannan hanyar, shi zaka kama.
To cikin wanga zamanin shine a wannan hanyar, Shi zaka kamawa.
To in ka riƙa shi zai aza ka bisa ga hanya wadda za ka samu kaiwa ga duk waɗannan mukaman da aka nema,
To in ka riƙa shi zai aza ka bisa ga hanya wadda za ka samu kaiwa da dukkan wannan mukaman da ake nema, kuma za ka samu ma'arifa ta Allah wadda take cikin wanga zamanin ba za ka same ta ba in baka sadu da shi ba, kuma ka bi hanyar nan tashi Ta sirrin faila.
kuma za ka samu ma'arifa ta Allah wadda take cikin wanga zamanin babu inda ba za ka same ta ba in ba ka sadu da shi ba, kuma ka bi hanyar nan da tashi ta sirrin faila. To saboda haka babu abin da za mu yi
Saboda haka Shehu ya ce babu abin da za mu yi sai dai mu gode ma Allah.
sai dai mu gode ma Allah, Saboda mu Allah ya zaɓe mu kuma ya sada mu da wanga alherin.
Saboda mu Allah ya zaɓe mu kuma ya sada mu da wanga alkhairi.
Bancin zaman musulmi, mun yadda da manzon Allah, kuma muna addinin shi, kuma Allah ya sa mun ka zama yan ɗariƙar Tijjaniya,
Bancin zaman musulmai, kuma mun yarda da manzon Allah, kuma muna addinin shi, kuma Allah ya sa mun ka zama ƴan ɗariƙar Tijjaniya, kuma mun ka yarda da Shehu Tijjani, kuma mun ka shiga ɗariƙar shi,
mun ka yadda da Shehu Tijjani, kuma mun ka shiga ɗariƙar shi, kuma mun Allah ya sa mun ka zama yan faila
kuma Allah ya sa mun ka zama ƴan faila
saboda mun yadda da Shehu Ibrahim,
saboda mun yarda da Shehu Ibrahim,
kuma mun riƙa failar shi.
Kuma mun riƙa faila ta.
To yanzu kuma Allah ya kawo mu cikin zamanin Shehu Aliyu,
To kuma yanzu Allah ya kawo mu cikin zamanin Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, kuma Allah ya sa mun yarda da shi,
kuma Allah ya sa mun yadda da shi, kuma mun riƙa sirrin failar shi, kuma mun riƙa azkaran shi da duk abubuwan da ya zo mana da su na asrarai a cikin wanga zamani.
kuma mun riƙa sirrin failar shi, kuma mun riƙa azkaran shi duk abubuwan da ya zo mana da su na asrarai A cikin wanga zamanin.
To kun ga wanga irin alheri wasu samu irin shi, Kaga sai dai mu gode ma Allah, kuma mu ƙara ba sauran 'yan uwa shawara
To kun ga wanga irin alkhairin wasu samu irin shi. Sai dai mu gode ma Allah, kuma mu ƙara ba ƴan uwa sauran ƴan uwa shawara waɗanda ma ba su amshi ɗariƙa ba.
waɗanda ma ba su anshi ɗariƙa ba, To mu yi ƙoƙari
Shehu ya ce su yi ƙoƙari a nemi tsira, a kama ɗariƙan nan,
a nemi tsira, a kama ɗariƙan nan, saboda shi shiga ɗariƙa ita yanzu mu ita kusan mataki na farko
saboda shi shiga ɗariƙa shi yanzu kusan shi ne an mataki na farko wajen samun wannan tsira A cikin wanga zamani.
wajen samun wannan tsira a cikin wanga zamanin. Haka kuma
Haka kuma
wanda Allah ya yi arziki ya sa ya karɓi ɗariƙa,
wanda Allah ya wa arziki ya samu ya kama ɗariƙa,
to shi kuma muna ba shi shawara ya yi ƙoƙari ya yi tarbiyya don ya samu sanin Allah nan da muka gama bayani akan shi yanzu,
shi kuma Shehu na ba shi shawara ya yi ƙoƙari shi tarbiyya don shi samu sanin Allah nan da Shehu ya yi bayani akan shi, wanda yake shi kuma Babu alkhairin da ya kai shi.
wanda yake shi kuma babu alherin da ya kai shi. Duk Maulana Shehu Ibrahim yana cewa
Duk Maulana Shehu Ibrahim yana cewa
man lam yanal ma'rifatur rahmani
man lam yanal ma'arifatur rahmani a amaruhu Da atmadal azman.
a amaruhu da atmadal azmani. Yace duk wanda bai samu sanin Allah ba,
Yace duk wanda bai samu sanin Allah ba, ma'ana wanda bai samu ma'arifa ta Allah ba, ko a ce wanda bai yi tarbiyya ba,
ma'ana don da ya samu ma'arifa ta Allah ba, ko kuma a ce wanda bai yi tarbiyya ba, to Shehu ya ce a amaruhu duk rayuwar shi gabaki ɗaya da at ta tozarta madal azmani, har matuƙar zamanin har iyakar zamani, ko shekara nawa yayi rayuwar shi kuma ta tozarta, ko kuma a ce daga yanzu har illa masha Allah har duniya ta ƙare,
to Shehu ya ce a amaruhu duk rayuwar shi gabaki ɗaya ta tozarta madal azamani, har matuƙar zamani, har iyakar zamani, ko shekara nawa yayi rayuwar shi ta tozarta, ko ko a ce daga yanzu har illa masha har duniya ta tashi, duk wanda bai samu arifa ba, to rayuwar shi kamar ta tafi gaban
duk wanda bai samu ma'arifa ba, to rayuwar shi kamar ta tafi gaban za, saboda ga wani babban alheri
saboda ga wani babban alkhairi Allah ya kawo shi cikin sauƙi,
Allah ya kawo shi cikin sauƙi, kuma shine abun da za babu abun da zaka samu duniya da lahira wanda ya kai shi, kuma sai Allah bai baka arzikin samu ne ba,
kuma babu abin da zaka samu duniya da lahira wanda ya kai shi, sai kuma Allah bai baka arzikin samu ne ba.
Kaga ai an samu matsala.
Kaga ai an samu matsala.
To shi yasa aka yi ta jan hankalin mutane
Shi yasa Shehu yake jan hankalin mutane wanda bai tarbiyya ba
wanda bai yi tarbiyya ba ya sani ba wani aiki ne mai wahala irin da ba, irin da.
sani wani aiki na ba mai wahala Irin da.
Saboda da ana labarin cewa
Saboda da ana labarin cewa
waliyan da kahin mutum ya tarbiyya ga hannunsu
waliyan da kanin mutum shi tarbiyya da hannunsu sai ya wahala, sai ya shekaru,
sai ya wahala, sai ya yi shekaru yana wahala, daga baya ma ko a ce watanni.
daga baya ma a ce watanni.
To yanzu ko Allah ya sawwaka.
To yanzu ko Allah ya sawwaka.
Saboda ita tarbiyya kamar tahiya ce zuwa ga Allah.
Saboda ita tarbiyya kamar tafiya ce zuwa ga Allah.
To kaga ko kamar misali yanzu
Kaga ko kamar misali yanzu zuwa aikin hajji,
zuwa aikin hajji, kaga shi ma ga zahiri ai tahiya ce zuwa ga Allah ko?
kaga shi ma da zahiri tafiya ce zuwa ga Allah ko?
Kaga can shekarun baya
Kaga can shekarun baya in an ka ce za a je aikin hajji sai dai a te ƙasa, kila ko bisa doki ko raƙumi.
in an ka ce za a je aikin hajji sai dai a ce ƙasa, kila ko bisa doki ko raƙumi. Kaga shekara tahiyar shekaru kahin akai.
Kaga tafiyar shekaru kanin a kai.
To haka gaba ne waliyan da in ka ce kana son kai tarbiyya ka kai ga Allah,
To haka gaba ne waliyan da in ka ce kana son tarbiyya ka gane Allah, to sai ka daɗe, saboda kayan aikin su ba su da sauri irin na yanzu.
to sai ka daɗe, saboda kayan aikin su ba su da sauri irin na yanzu. To haka kuma an kai ta samun sauƙi, an kai ta samun sauƙi, an ka kai ga lokacin da an samu motoci,
To haka kuma sai an kai ta samun sauƙi, an ka kai da lokacin da an ka samu motoci, kaga cikin watanni sai a kai Makka.
kaga cikin watanni sai a kai Makka. To yanzu ko da adda jirage fa, kaga cikin awoyi sai ka tai Makka.
Yanzu ko da an da jirage fa, kaga cikin awoyi sai ka tai Makka.
Yanzu in kana da jirgin ka na kanka,
Yanzu in kana da jirgin ka na kanka,
kana iya tashi yanzu da safe ka tai Makka ka yi sallah azhar,
kana iya tashi yanzu da safe ka tai Makka ka yi sallah azhar,
kuma ka dawo nan ka yi magariba.
ko ka dawo nan ka yi mangariba.
In dai kana jirgin ka, ka gaida yiwa.
In dai kana da jirgin ka. To kaga shi
To kaga saboda tsananin sauƙin da Allah ya kawo go.
Saboda irin tsananin sauƙin da Allah ya kawo.
To haka tahiya ta baɗin take.
Haka ita ma tahiya ta baɗini take.
Ma'ana tarbiyya kenan.
Ma'ana tarbiyya Ita ma yanzu in ka shiga tarbiyya da niyyar ka sadu da Allah,
Ita ma yanzu in ka shiga tarbiyya da niyyar ka sadu da Allah, to haka na Allah ya sauwaƙe ta.
Haka na Allah ya sauwaƙe ta.
Da ana shekaru ko watanni, yanzu kwanaki aka yi.
Da ana shekaru ko watanni, Yanzu kwanaki aka yi.
Sai ka yi kwana cikin kwana 3 Allah ya baka fatahi.
Sai ga cikin kwana 3 Allah ya baka fatahi.
Wannan dajin da zaka yankewa da cikin shekaru, yanzu sai ka yanke shi cikin ɗan kwanaki, sai ka sadu da Allah.
Wannan dajin da zaka yanke ya da cikin shekaru, cikin ɗan kwanaki, Sai ka sadu da Allah.
Ma'ana ka gano abin da aka so ka gane
Gano abin da ake son ka gane Cikin Allah.
cikin Allah. Saboda shi Allah gane shi abu ne mai wuya in baka samu wanda ya san shi ba.
Saboda shi Allah gane shi abu ne mai wuya In baka samu wanda ya san shi ba.
In ko Allah ya sa ka samu wanda ya san shi,
In ko Allah ya sa ka samu wanda ya san shi, sai ka ga abin ya zama mai sauƙi, saboda ka samu murshidi
sai ka ga abin ya zama mai sauƙi, saboda ka samu murshidi wanda zai nuna maka hanyar da zaka bi ka gane shi
wanda zai nuna maka hanyar da zaka bi ka gane shi A cikin sauƙi.
cikin sauƙi. Saboda shi Allah ɓoye yake, sannan kuma bayyane yake.
Saboda shi Allah ɓoye shike, Kuma sannan kuma bayyane yake.
Ba shi az-zahiru ba, kuma shi al-batinu.
Ba shi az-zahiru ba, Kuma shine al-batinu.
To saboda haka ashe Allah
Saboda haka ashe Allah
bayyane yake ga waɗanda sun ka san shi,
bayyane yake da waɗanda sun ka san shi,
sai su gan shi gashi nan,
sai su gan shi gashi nan,
sannan kuma ɓoye yake ga waɗanda ba su san shi ba.
Sannan kuma ɓoye shi da waɗanda ba su san shi ba.
In ka ga wanda bai san Allah ba, sai ya ce ma kai, ai ai wa kai nan, ya za a ka gane Allah?
In ka ga wanda bai san Allah ba, sai ya ce ma wa kai nan, Ya za ka gane Allah?
Ai bai ganuwa.
Ai bai ganuwa.
To wanda bai san abu ya za a koyi gwada mashi?
Wanda bai san abu ya za shi baka labari ne?
Kaga zai ta faɗa ma ɓoyewa ta yi.
Ka sai shi ta ƙara faɗa maka ɓoyewa.
Amma in ka sanar da wanda ya san Allah,
Amma in ka san da wanda ya san Allah,
sai ya ce maka a ai ko hanya ce mai sauƙi,
sai ku ce a ai ko hanya ce mai sauƙi, kuma sai shi aza ka bisa gare ta, Sai ka ga lalle sauƙin nan ya bayyana, Lalle kai ma sai ka gano abin da ake son ka gane.
kuma sai ya aza ka bisa gare ta, kuma sai ka ga lalle sauƙin nan ya bayyana, kuma kai ma sai ka gano abin da aka so ka gane. To kun ga saboda haka wanga zamani da muke ciki, ba a taɓa samun zamanin da an ka samu hanya mai sauƙi wajen saduwa da Allah ba,
Kun ga saboda haka wanga zamanin da muke ciki, ba a taɓa samun zamanin da an ka samu hanya mai sauƙi zuwa ga Allah ba, wajen gane Allah kuma da kuma saduwa da Allah irin wanga zamanin da muke ciki, Kuma ga hannun Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu.
wajen gane Allah da kuma saduwa da Allah irin wanga zamanin da muke ciki ba, kuma ga hannun Shehu Aliyu. Saboda zamanin Shehu Tijjani
Saboda zamanin Shehu Tijjani ana yin tarbiyya,
ana yin tarbiyya, kuma ana daɗewa ba a gane halarori ba.
kuma ana daɗewa ba a gane halarorin ba.
Amma su wannan lokacin suna ganin an samu fatahi, suna cewa kai,
Amma su wannan lokacin suna ganin an samu fatahi, suna ganin suna cewa kai, Jiya da waliyan da suke wahala.
jiya da waliyan da aka wahala. Saboda su waliyan da babu da za a mutum ya gane Allah
Waliyan da babu da za a yi mutum ya gane Allah In ba shiga halwa ba.
in bai shiga halwa ba. To amma da zamanin Shehu Tijjani ya zo,
Amma da zamanin Shehu Tijjani zo, Shikenan.
shikenan Sai ka yi tarbiyya ga hannun shi.
Sai ka yi tarbiyya ga hannun shi.
Kuma ka gane Allah.
Kuma ka gane Allah.
Ba tare da ka yi halwa ba.
Kuma ba tare da kayi halawa ba.
Kaga har cikin sabon Shehu Tijjani.
Kaga har cikin sabon Shehu Tijjani.
Wani Yana yaban Shehu Tijjani.
Wani yana ban Shehu Tijjani.
Yana cewa bila khalwatin rabba.
Yana cewa bila khalwatin rabba.
Wa rabbu bi khalwatin.
Wa rabbu bi khalwatin.
Fashattana ma bayna yazidain man hala.
Shattahum bainal ladhi Yazina man hala.
Yazidain man hala. Yace shi Shehu Tijjani ba da halwa yake tarbiyyantar da mutane ba.
Shi Shehu Tijjani Ba da halwa suke tarbiyyantar da mutane ba.
In kana son ka sadu da Allah, in ka zo gare shi, sai ba tare da ya saka halwa ba,
In kana son ka sadu da Allah, in ka zo gare shi, sai ba tare da ya saka halwa ba, Kuma sai ka gane.
kuma sai ka gane shi. Amma ya ce wa rabbu bi halwatin.
Amma ya ce wa rabu bi halwatin.
Su ko sauran waliyai ga baki ɗai
Su kuma waɗancan sauran wali ga baki ɗaya dole sai sun saka halwa, Sannan za ka gane Allah.
dole sai sun saka halwa, sannan za ka gane Allah. To shine mai wannan wa kasidat.
Shine mai wannan kasidar.
Ya ce to lalle kan fashe tana ma bainal yazidain man hala, lalle tsakanin wa'yan ga Yazidu guda biyu da Shehu Tijjani,
Lalle tsakanin waɗanga Yazidu guda da Shehu Tijjani,
wanda ka sa tarbiyya ba tare da halwa ba,
wanda ga sa tarbiyya ba tare da halwa ba,
da sauran waliyan da sai sun saka halwa,
da sauran waliyai da sai sun saka halwa,
ya ce lalle kan mashaya su ta bambanta.
To lalle ku ya ce masha su ta bambanta.
Kaga an samu sauƙi kenan.
Kaga an samu sauƙi kenan.
To haka kuma an ka zo sai Shehu Tijjani ya bishara.
Kuma haka sai Shehu Tijjani ya bushara.
Ya ce faila za ta zo baya ne.
Ya ce kuma faila za ta zo bayan shi.
Ma'anar faila shine za a samu wani fatahi wanda mutane za su samu sauƙin gane Allah
Ma'anar faila za a samu wani fatahi waɗanda mutane za su samu sauƙin gane Allah fiye da zamanin shi.
fiye da zamanin shi. To sai Allah ya kawo shi Ibrahim.
Kuma sai Allah ya kashe Ibrahim.
Kaga shi kuma zamanin shi Ibrahim, sai tarbiyya ta ƙara sauƙi.
Haka kuma shi zamanin Shehu Ibrahim, Sai tarbiyya ta ƙara sauƙi.
In ka shiga tarbiyya cikin 'yan watanni,
In ka shiga tarbiyya cikin 'yan watanni, Sai ka gama tarbiyyar nan.
sai ka gama tarbiyyar nan. Kaga an samu sauƙi sosai.
Kaga an samu sauƙi sosai.
To yanzu kuma Allah ya kawo sirrin faila.
To kuma yanzu Allah ya ka sirrin faila.
To shi kuma sirrin faila,
To shi kuma sirrin faila,
shi Ibrahim ya ce wa marratan ukhra tarawna al-ajaba
Shehu Ibrahim ya ce wa marratul ukhra tarawna al-ajaba
min faida zil khatimi imamin nujaba.
Min zait zulhasan imam al-najaba.
Shehu Ibrahim ya ce to bancin ni yanzu kuna ganin kamar an samu sauƙi cikin zamanin faila ta,
Shehu ya ce bancin ni yanzu kun ga kamar an samu sauƙi cikin faila ta,
ya ce to wani lokaci na nan tahe na daban.
To ya ce yanzu wani lokaci na nan ta da na daban.
Shi za ku ma ga abin mamaki.
Shi kuma za ku gama abin mamaki.
Daga failan nan ta Shehu Tijjani.
Daga faila nan ta Shehu Tijjani.
Ma'ana sirrin faila yana nan tahe.
Ma'ana sirrin faila shi na nan tahi.
To shi kuma sirrin faila shi Shehu Aliyu ya zo da shi.
Shi kuma sirrin faila shine Shehu Ali ya zo da shi qaddasallahu To menene abin mamaki ciki?
To mi a abin mamaki cikin shi? Shine irin sauƙin da an ka samu na saduwa da Allah
Shine irin sauƙin da an ka samu na saduwa da Allah a cikin wanga zamanin.
cikin wanga zamanin namu. Yanzu cikin halar Shehu Aliyu,
Yanzu a cikin halar Shehu Aliyu, duk wanda an ka sa tarbiyya, mawuyacin abu ne kaga ya wuce kwana 3
duk wanda an ka sa tarbiyya, mawuyaci abu ne kaga ya wuce kwana 3 ko kuma zuwa 5 misali, bai samu fatahi ba, bai gane Allah ba.
ko zuwa 5 misali, bai samu fatahi ba, Bai gane Allah ba.
Wani ma kwana 2 zai yi.
Wani ma kwana 2 zai yi.
Akwai wanda kwana guda zai yi.
Akwai wanda ma kwana guda zai yi.
Akwai wanda ma nasu fatahin ma har ya zo da ban mamaki.
Akwai wanda ma fatahin nasu har ya zo da ban mamaki.
Cikin rana guda sun ka gama tarbiyya.
Cikin rana guda sun ka gama tarbiyya.
Duk a cikin halarar nan ta Shehu Aliyu, a cikin sirrin faila.
Duk a cikin halarar nan ta Shehu Aliyu. A cikin sirrin faila.
To wannan fatahi ba ƙaramin fatahi bane,
To wannan fatahin ba ƙaramin fatahi bane, kuma ba ƙaramin abu mamaki bane.
kuma ba ƙaramin abin mamaki bane. To saboda haka shi yasa yanzu aka yi ta ƙoƙarin sanar da mutane cewa
Saboda haka shi yasa ake ta ƙoƙarin sanar da mutane cewa su yi ƙoƙari su yi tarbiyyar nan, Saboda Allah ya sauwaƙe ta.
su yi ƙoƙari su yi tarbiyyar nan, saboda Allah ya sauwaƙe ta. Allah ya kawo luɗufi.
Allah ya kawo luɗufi.
Kuma ga mu Allah ya kawo ka cikin lokacin da in ka nema za ka samu.
Kuma Allah ya kama cikin
Lokacin da duk wanda ya nema kuma zai samu.
Cikin lokacin da duk wanda kan nema za ka samu.
Saboda yanzu sauƙin ma da mun ka samu, har wasu mutane wanda ba ma nan kusa suke ba,
Saboda sauƙin da ma an ka samu, har wasu mutane wanda ba nan kusa suke ba,
har ta waya ma sai a sa mutum tarbiyya, kuma ya haye tarbiyyar nan, ya gane, ya hidda halori da komi da komi.
har ta waya ma sai a sa mutum tarbiyya, Kuma har shi tarbiyyar nan, ya gane hidda halori da komi da komi.
To kun ga duk wannan yana cikin irin fatahin da an ka samu
Kun ga wannan duk shi na cikin irin fatahin da an ka samu A cikin sirrin faila.
a cikin sirrin faila. Saboda haka Allah ya taimake mu.
Saboda haka Allah ya taimake mu.
Kuma wannan sirrin, wa'yan ga asrarin na Allah, muna roƙo Allah ya ƙara yaɗa muna su,
Kuma wannan sirrin, wa'an ga asarar na Allah, shewa ce muna roƙon Allah shi ƙara yaɗa muna su, ya sa su game ko ina da ko ina, Saboda shi ɗaya ne abin nema yanzu.
ya sa su game ko ina da ko ina, saboda shi ɗaya ne abun nema yanzu. In kana son ka sadu da Allah, to wallahi ka bi sirrin faila.
In kana son ka sadu da Allah, To ko wallahi ka nemi sirrin faila.
Abun nan da aka samu cikin faila
Abin nan da ake samu cikin faila Da.
da To yanzu shine a cikin sirrin faila.
To yanzu shine annan cikin sirrin faila.
Asraran nan da aka samu.
Asraran nan da ake samu.
Su ne aka samu cikin sirrin faila.
Su ne ake samu cikin sirrin faila.
Sannan da wasu ma waɗanda da babu su gabaki ɗaya.
Sannan ma da wasu wanda babu su canza baki
Dan in ka shiga cikin halar Shehu Aliyu.
Na in ka shiga cikin halar Shehu Aliyu.
Bayan ka sadu da zatin Allah.
Bayan ka sadu da zatin Allah.
Za ka kai kursiya.
Za ka kai da kursiya.
Kuma za ka kai ga zarra.
Kuma za ka kai da zarra.
Wanda yake su wasu waliyan da ba su ma ji labarin su ba.
Masu wasu waliyan da ma can su ma ji labarin ta ba ma.
Wasu kuma sun yi ta hangen irin wannan asraran.
Sun ta hangen wannan asraran.
Amma dai Allah bai ba su su ba.
Allah kuma Allah bai ba su su ba.
Sai yanzu Allah ya kawo su.
Sai yanzu Allah ya kawo su.
Saboda haka da yake naga lokaci ya miƙa, muna dai ƙara godiya gare ku ga baki ɗaya.
Ƙara godiya gare ku baki ɗaya.
Kuma muna roƙon Allah.
Kuma shehu na roƙon Allah.
Wagga tahiya tamu.
Wagga tafiya tamu.
Allah ya tabbatar da mu ciki.
Allah ya tabbatar da mu ciki.
Kuma Allah ya ƙara muna fatahi.
Kuma Allah ya ƙara muna fatahi.
Da kuma sairi a cikinta.
Da kuma sairi a cikinta.
Kuma Allah ya ƙara muna soyayya.
Kuma Allah ya ƙara muna soyayya.
Kuma Allah ya ƙara muna soyayyar Shehu.
Kuma Allah ya ƙara muna soyayyar Shehu.
Da kuma soyayyar junanmu.
Da soyayyar junanmu.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Mun gode ƙwarai.
Shehu na godiya ƙwarai.
Allah ya saka muku da alheri.
Allah ya saka muku da Kuma hidimar da an ka yi.
Kuma hidimar da an ka yi. Allah ya karɓe ta.
Allah ya karɓe ta.
Kuma Allah ya lullunka muku ita.
Kuma Allah ya lullunka muku ita.
Mun gode, sai mu cika da Fatiha da Salatul Fatihi da Salatul Qudusiyya.
Fatihi da Salatul Qudusiyya kawa ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. اللهم صل وسلم على نقطة أرسك ومن أسرارك وظاهرة تجلياتك ومن يعيش بك ومن صلاة وسلامة عليه. صلاة الفاتحة وصلاة العلية وصلاة القدسية بإذن الله وإن سر العلي الأعلى الأحد والتصرف في الظاهر والباطن والسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.